To, barkanmu da zuwa a wannan shafin kuma na Crypto Master Hub. Kamar yadda dai muka saba, idan kai baƙo ne ko baka taɓa shiga ba, ka yi ƙoƙari kai subscribing kuma ka danna alamar ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka yi uploading ɗin video ka kasance kana ɗaya daga cikin wanda suka fara gani muka amfana da wuri. Kamar dai da muka saba kuma inda kuma aka sani, muna bayani ne always akan yadda ake amfani da exchanges da kuma yadda ake purchasing su cryptos da kuma USDT ko USD da katinmu na banki da kuma wasu harkoki da suka shafi dai sana'a dai na online da harshenmu na Hausa in Allah ya yarda. So yau dai za mu yi magana kan yadda ake adding kuɗi da kati a CDC da CDC. Kuma za mu yi amfani da katin Zenith Bank ne mu yi adding in Allah ya yarda. Da farko dai muna cikin platform ɗin, gashi muna ciki dai. To, za ka yi clicking trade, in ka clicking trade za ka ce buy, in ka clicking buy sai ka selecting ɗin coin da kake so ka siya. Kuma a yanzu gaskiya za mu siya XRP ne. Ga XRP Ripple muka clicking. To, za ka iya deleting kati wani ga previous card da na adding ne, za ka iya deleting nasu. In kai flipping nashi by the left hand side, kaga ya sai muka remove, sai ka ce remove. Ka yi deleting mun koyi wani abu kenan. To, yanzu za mu yi adding wani kati, sai ka gangara ƙasa, kaga sai ka ce add credit or debit card. Daga nan sai ka sa card number ɗin da sunan katin da komai da komai, sai ka adding. So a wannan lokacin kaga za a tura mana OTP zai shiga. To, idan ka yi sa card details ka click ya kawo ka nan, za ka ce generate token. Nan za a tura OTP, ba na deducting kuɗi ba ne, yanda za a adding kati. Ka san za su cire SGD 0.10, just minimum amount ne, bai kai irin ₦10 ko ₦20 ba. Amma akwai shawara cewa mutum ya bar kaman irin dubu, I mean ₦50 zuwa sama kan cikin account ɗin. Kawai bar kuɗi saboda a cire, za a yi adding katin, za a yi charge na adding card ɗin, ba wani kuɗin ƙwarai ba ne. To, yanzu bari mu sa OTP namu. In ya adding katin ya adding, za mu gani. To, yanzu zan sa OTP namu, sai mu yi running mu gani ko katin mu zai adding. Okay. Kaga kati ya adding. Kaga katin da muka adding dama ya yi adding da 16 ne, kaga ya adding 10 16. To, yanzu haka ake adding kati. To, yanzu next thing shine mu siya crypto ɗin. Alright, yanzu a wannan gaba yanzu kaga nan da muka sa XRP amount ɗin ga, za mu yi editing, sai mu yi deleting ɗin shi. Za ka sa amount of XRP zai daidai, za mu siya crypto na $126 ne. So that is 109 XRP. Ya ba mu $122.66 ko? Ka tabbatar cewa akwai charges da za a yi dama. So za ka dinga adjusting, kaga mun ya ticking katin. Daga nan ka ticking kowane kati kake so kai charging, ka yi ticking katin, sai mu ce buy 109. To, ka samu ya ba mu 126.33 USD, kaga ya wuce 126 namu iya siya. Sai ka yi baya, sai ka sake editing nashi 08. Da yake ka san XRP tana hawa tana sauka, crypto ce, ka 125.11. To, 125.11 za mu iya running ɗin shi haka nan. Tunda ba dole ba ne sai an samu daidai da yadda ake so ba. Wannan ya wuce. 8.5, bari mu sa 0.5 mu gani. 125.69, kaga is fair. To, a hakan ga ka an ci charges $3.65. To, idan zaka sa amount can, kamar zaka saya $100, zaka sa 90 something can. Sai ka rinƙa zuwa nan ka gan ko yayi daidai da abin da zaka yi running. In bai daidai ba, sai ka sake adjusting. Haka na ake. Kaga price yayi abin ga, sai mu sake clicking ɗin shi kuma. To, har sai ya baka daidai da abin da kake so. Sai mu ce confirm. In kai confirm, sai ka yi clicking, ka sa hannu ko password ne ka sa mai, sai ka sa mai, kuma fingerprint sai ka sa fingerprint. To, nan zai iya tambayan ka ka sa CVV saboda ka yi confirming, ya confirming card ownership. Amma ba a kowane lokaci ba ne ake ce a yake wannan tambayan nan ba, lokaci lokaci ne. To, yanzu kaga sai ka sa mai CVV ɗin, sai ka ci gaba. Idan ka ɗauka lokaci ko kuma suka ga wani suspicious tafiya, shine suke cewa mutum ya sa CVV. Sai mu yi running yanzun nan. An samu error ko? Probably cikin ɗin da muka yi ne. Bari mu ƙara running ɗin mu gani. Sorry, trade, buy, sai mu ce XRP ko?
XRP, sai mu ce 109, sai mu clicking buy. 126 ya wuce, 108, 125.10. Bari mu run ɗin shi hakan kawai, sai ka yi sa fingerprint. Ina loading ga OTP, sai ka yi generating OTP. To yanzu sai mu je mu ɗauko OTP mu kama saka a nan. Yanzu na ɗauko OTP zan saka, sai na pasting, sai in ce submit. Masha Allah, kaga mun purchasing 108.0 XRP successfully. To kaga a wannan gaban, da zarar kaga irin wannan pejin, wannan kalan, sai kaga wani farin ciki ya kama ka, ya same ka. To insha Allah ga wannan purchase ɗin nan zaka iya samun kaman dubu a wannan lokacin dai zaka iya samun 10,000, 9,000, 11,000 akan ta ne, depending on yadda aka yi. Kuma ta mahaura ne kafin yanzun nan, kafin zuwa jimawa kaɗan ta mahaura, kaga kuɗin ka zai ƙaru. To da Allah ka ga in baka riga kai subscribing ba, kai subscribing, in baka ma danna alamar ƙararrawa baka danna, saboda ka rinƙa samun update da ɗumi-ɗumin su kamar yadda muke kawo ta. Insha Allah sai mun haɗu a sashe na gaba. Idan da kwai comment ko observation ko wani abu dai, da a yi amfani da comment button dai akan channel namu, kuma a yi referring sauran mutane suna kallon wayan ga videos ɗin ga zai taimake mu sosai. An ce ka so ma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. To sai mun haɗu a wani sashen, Allah ya yarda. Mun gode.